Sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa na sabon shirin tsokacin mako. Maudu'in mu na yau, zargi ko da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, kuma wanda yake jijji da kansa kamar shi ne shugaban ƙasar duniya, da yake na cewa ana wa Kiristocin Najeriya kisan ƙare dangi. Sakamakon haka shi ya ce in ba a daina ba ma yana nan da bindigoginsa ya shirya zai kawo Najeriya hari. Za mu tattauna akan wannan maudu'i, za mu yi shimfiɗa, za mu faɗi wannan yunƙuri da Donald Trump ya yi bayan cewa zai kawo hari da kuma sa mu da ya yi a jerin ƙasashe wai masu damuwa da ake cewa wai Countries of Particular Concern, CPC, eh, ba wancan CPC jam'iyya ta Buhari ba, da kuma tsoga mu tsokaci a kai, sannan kuma mu naɗe tafin mashirin. To, me ke faruwa ne? A biyu ko ɗaya ga watan Nuwamba ko shekara ta 2025, jiya kenan. Donald Trump ya fitar da wani sanarwa na cewa shi ya yi bincikensa, a bincikensa dama kafin nan wasu sanatoci, wani Ted Cruz da wani waye da Amnesty International, suna ta hura wutan cewa fa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ana ta hura wuta, wani sanatan Amurka Ted Cruz da wasu Turawa da wasu rabaran na Najeriya wanda ake haɗa baki da su suna cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Sakamakon haka aka je aka ta ziga majalisar abin nan majalisar dattijai na Amurka din, shi ma Trump din aka ziga shi, shi yasa ya fitar da wannan sanarwa guda biyu. Na farko ya ce shi yana ganin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, saboda haka yana wa Najeriya kashedi a daina, kuma ya ce ya saka Najeriya a jerin ƙasashe masu damuwa. To ba kashe gari kuma 2 ga wata sai ya fitar da cewa fa ai sauri fa a daina fa, in ba ɗauki mataki ba fa ga bindigogi na ya shirya zai shigo nan da nan zai gama aiki ko zai harba uku. To wannan kenan shimfiɗa abin da ya faru kenan. To abu na biyu da za mu tattauna kai shine idan aka sa ƙasashe a jerin wannan ƙasashe masu damuwa da ake cewa CPC, Countries of Particular Concern, me ke faru ne, me zai samu Najeriya? Abu na farko shine za a ki saida mana da makamai. Dama kasan Najeriya ba ma kera makamai, makaman nan siya muke ai abin nan ko daga Amurka ko daga Rasha ko daga China. To sai haka Amurka ta cewa ta hana, ita ba ta sayar mana da nata ba. Wataƙila ma ta ce Rasha kada ta sayar mana, amma ba sa shi da Rasha, Rasha ta sayar mana, ita Rasha ba ruwanta, China ma ba ruwanta ta sayar mana. To haka wannan ni ba zai bane, ba shi da wani tasiri. Wanda zai tasiri shine za a iya hana mu tallafi. Akwai tallafi da yawa da yake zuwa daga Amurka bayan abin nan, duk da ma Donald Trump da ya zo ya rage tallafin da yawa, irin su USAID da waye ya rage tallafin. So da haka akwai sauran tallafi na har yanzu akwai saura, zai iya cewa ya daƙile wannan tallafin da ake cewa foreign aid. Abu na uku kuma shine dama da ya ce za su kawo hare-hare. Duk da mun san dai ƙarya ne, ba wanda zai iya wani kawo hari yanzu a abin da ba wanda zai iya ɗauko wani hari, sai dai irin da suke na tsoro su zo da jiragen su dan sa bom haka su gudu, ko ba gaskiya ba ne, kawai barazana ce dai wannan, yana cewa zai kawo hari. To za mu yi tsokaci akai. Tsokaci na farko shine wai yaya zargin yake ne? Tabbas Najeriya, ko makaho ya san ana da matsalar tsaro a Najeriya. Amma kuma duk inda ka ɗauka kuma a Najeriya akwai matsalar tsaro. Kusan ƙasashen da suke zama lafiya kusan zaka iya cewa ƙasan Yarbawa ne, irin su Lagos, irin wannan ƙasashen su Osun da sauransu, su ne suke zama lafiya. Amma duk inda ka ɗauko, musamman arewacin Najeriya, idan arewa ta tsakiya ta ɗauko jihar Plateau, Benue, Kwara, Abuja, Niger, idan ka taho North West, in ka ɗauko Katsina, in ka ɗauko Zamfara, Sokoto, Kebbi, ba zaman lafiya. Kusan na arewacin in ka tabbas kuma dama in ka tafi irin su North East, su Maiduguri, su Yobe da waye, har yanzu da burbushin Boko Haram suna nan. To amma tsakanin da Allah dole a yi wa gwamnatin Najeriya adalci, musamman ɓangaren Boko Haram. Gwamnatin Buhari ta iya ƙoƙarinta, an sa kusan yanzu zaka iya cewa in dai Boko Haram dai, in dai maciji ne ma an sare kan, sai dai kawai jelar ce take ɗan gugutsulawa. To amma kuma a ƙarshen gwamnatin Buhari, kusan tsakiya zuwa ƙarshe, sai kuma wani matsalar tsaron ya faru na wannan barayin daji da ake cewa makiyaya, barayin daji da suke zuwa suna sace mutane, suna kashe mutane. To wannan dai ya ƙara faruwa. To matsalar dai akwai matsalar tsaro. To amma zargi da ake cewa ana kashe Kiristoci, wannan ba haka ba ne tsakanin da Allah. Kusan idan ka ɗauko matsalar tsaro tun daga Boko Haram da aka fara 2009 zuwa yanzu, za ka iya cewa an fi kashe musulmi wallahi akan wanda ba musulmi ba. Tabbas su Boko Haram dama suna ikirarin cewa su kawo addinin musulunci Najeriya ta kwasan mu musulmai, mun san ƙarya suke. Tabbas akwai sanda suke sa bama-bamai a coci, kuma suna sawa a masallatai saboda su haɗa rikicin addini, saboda an san cewa addini shi yake raba kan musulmi, abin nan, raba kan ɗan Najeriya kai. Sai a zo a ce to shikenan an sa bom a coci saboda su ƴan coci su zargi musulmi, sai a sa bom a masallaci saboda ƴan masallaci su zargi Kiristoci, saboda a kawo a cikin addini. Amma alhamdulillah wannan ɗin yasa ba su yi nasara ba. Wannan kenan. So abu lokacin farko shine akwai matsalar tsaro a Najeriya, amma ba wai Kiristoci ake kashewa. To abu na gaba za mu tattauna shine jihar Plateau. Kusan dama duk ake wannan abin da ake zaka ce Benue Plateau, dama ai da ƙasa ɗaya ce Benue Plateau. To mu ni da yake Dan Jos ne kuma baka ne dan Jos, ko ba gaskiya ba? So ni ruwa biyu ne, na san Jos, zan ɗan yi tsokaci akan jihar Plateau. To mutane da yawa suna duba rikici irin wannan saboda san kai, musamman idan daga baya baya an taɓa taɓa wanda ake tunanin su ne shafaffu da mai, ko ba gaskiya, sai a ce ai kawai zalunta su ake, ba a duba tarihi, ko ba gaskiya ba ne. Tsakanin da Allah, mu mun san tarihin rikicin Jos, mun san farkon sa, mun san kuma ina ya zo, a ina ake a yanzu. Tsakanin da Allah, rikicin Jos, kusan sabon rikicin Jos da ya fara, banda wanda aka yi na can early 90s na gero da sauransu da aka yi, tsakanin da Allah, sabon rikicin Jos ya faru tun da gwamnati ta dawo hannun wanda suke kiransa 'yan ƙasa, wanda 'yan ƙasa irin su Birom, irin su Angas, irin su Afizere, irin su Jarawa da sauransu, wanda suke kiransa 'yan ƙasa. Wato su suna tunawa duk wani Bahaushe ko Kanuri wanda ke zama a Jos, ko da ya shekara 200, 300, shi ba ɗan ƙasa ba ne, ko ba gaskiya? Kaji wannan rashin adalci. Amma su da yake tsirowa suka yi daga ƙasa ko faɗuwa suka yi daga sama, su ne 'yan ƙasa. To tunda mulki ya dawo hannunsu ake samun rikici. Tun 2001 suka yi dabara ko suka tsokani musulmi, da suna su ɗan tsokani musulmi, da musulmi su ɗan yi wani abu, su kuma su zo su yi kisan ƙare dangi. A 2001 aka yi ta kashe musulmi, a wannan September aka kashe musulmi iya kashewa. Aka zo na election na zaɓe shi ma na Jos North Local Government. Jos North ba wani ɓangare ne wanda musulmi, Hausa, Fulani, Kanuri sun fi yawa. Wannan dai za a yi zaɓe, tsakanin da Allah musulmi ne zai ci, amma su suka dage wai sai dai nasu ne zai ci. Da sun ga zaɓen zai karkata ya tafi wani waje, sai su zo da makamansu su ƙone gidajen mutane, su kashe mutane. Ko ni mai gabatar da wannan shirin, a 2001 an ƙone gidan mu a Bukun Locust. Za ku kuna zaune, a zo a nuna gidajen ku, su Birom ɗin su zo da makamansu su sa bama su ƙone gidajen ku. To wannan suka riƙa yi har ya sa ma Obasanjo ya cire gwamnan lokacin Joshua Dariye. Ai mun san abin da ya faru, state of emergency, ko ba gaskiya, akan ya kasa maganin rikicin, kuma ana ganin ana ta da goyon bayan sa ake wannan rikicin. Wannan abin ya malalo, mun ga abin da ya faru a 2004, shekara ta 2004, inda aka zo a Yelwan Shendam aka riƙa kashe musulmi, ana jefa su gawawwaki wajen 500 a cikin rijiya. A cikin rijiya aka riƙa jefa gawawwakin musulmi. Mun san abin da ya faru. To haka suka riƙa yi wa musulmi. To sai kuma wani abu da ke faruwa bayan sun gama wannan ko suna cikin yin wannan, sai ya zama to cewa ka san Fulani dama su ba a rigima da su a lokacin. Rigima suke ne da mu Hausawan cikin gari, ko ba gaskiya ba? To ka san su Fulani dama daga Chadi, daga Mali, da ko ina suna bin damuna, suna zuwa jihar Plateau din suna kiwo, saboda kaga jihar Plateau tana da damuna mai tsayi, akwai ciyawa, suna waye. To sai ya zama to cewa akwai rikici tsakanin su. Dama duk da kaga mai kiwo da mai noma akwai wannan rikicin. Sai ya zama to cewa rikici, in ma dai Fulani suna cin gonarsu, in ma ko kuma su ƴan Birom ɗin, ƴan ƙasa da sauransu suna taɓa musu shanu ko suna kashe musu ƴan uwa. Ya zama to akwai saɓani tsakanin su. To wannan saɓanin yasa ake ta wannan kashe-kashen. Tsakanin da Allah, su kansu ƴan Plateau ɗin, Kristo abin nan wanda Kristocin suna kashe Fulani ɗin tsakanin da Allah. To amma su fa Fulani, bambancin da su mu Hausawa cikin gari na Jos shine mu muna da yafiya. Su kuma Fulani wannan na daji ɗin masu yawo, su ba sa yafewa. Idan aka kashe musu mutum ɗaya, to sai sun kashe kamar mutum 20 ko 30 fansar wannan mutumin ɗayan, kuma ba sa yafewa. In kun kashe musu mutum ɗaya wannan shekara, kun ɗauka kun manta, nan da shekara 5 sai sun dawo sun rama. To abin da ke faruwa a Jos kenan tsakanin da Allah. Tsakanin rikicin nan da ake na wannan su barke na Bokos nan da waye, rikici ne tsakanin Fulani. Su Fulani da yawan su ma ba musulmai ba ne, ba su da addini. Su dai abin da ba sa so shine kar ka taba musu shanu, kar ka taba musu ai abin nan, kar ka kashe musu dan uwa. To abin da ke faruwa a jihar Plateau kenan. Ba wani rikici ne tabbas in zaka duba 2001, an wallahi musulmin da aka kashe a Jos sun fi yawa. Daga 2001 zuwa yanzu, asarar da musulmi dan arewa yayi a jihar Plateau wallahi ya kai naira tiriliyan 1. To amma ka san da yake son kai ne, an ce dokin mai baki ya fi gudu. Su da an taba su suna iya raki, suna da masu surutu, za su surutu. Ba cewa muke wai muna sha'awar rikici, muna son rikicin ya zo ƙarshe, amma dole a yi adalci, a duba cewa fa wannan rikicin na Jos fa, su Kristocin Jos din su suka assasa shi, su suka fara har Obasanjo ya cire Joshua Dariye gwamnan Plateau saboda ya kasa. Su suka fara wannan rikicin, su suka tsokani Fulanin nan, Fulanin nan suke musu abin da suke musu. In za a zo a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya. Wannan kenan. Lokaci na gaba shine wannan abin da aka yi na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, su ake a karkatar da hankalin mutane daga asalin kisa da ake na ƙare dangi, genocide, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar cewa wannan genocide ne, kisan ƙare dangi da ake yi a Gaza, Palestine, ake wa Palestinawa. Sanin mu ne, dogon tarihi ne wanda shirin ba zai ba abin nan takaita abin nan da abin nan filin shirin tsokaci mako a wannan da shirin bai da damu da an faɗa ba, amma mun san abin da ke faruwa dai a Palestine tun shekara 1948 da Hitler ya fatattaki Yahudawa daga Turai suka dawo nan Isra'ila suke zama, suka zo suka ce ƙasar tasu ce ma, za su kori Larabawa da duk abubuwan da suka yi. Daga ƙarshen nan mun san cewa wai suna cewa an kai musu hari October 7. To eh, an ji an kai muku hari, amma ko abin da kuka yi tun daga 1948 shikenan a shafe, shikenan kai a duba October 7 2004 ne ko A duba wannan kawai. To suka riƙa dai lugudan wuta, sun kashe mutane, yau a kashe 1000, yau a kashe dubu kaza, so suke su mai da ƙasar ma kaman babu ita. To wannan dama shine kisan ƙare dangi, ya zama jiha ce ko ƙasa ce take ɗaukan makamai akan mutanen da ba su da makamai. Yanzu wannan Gaza ɗin ba su da air force, ba su da sojojin ƙasa, ba su da sojojin ruwa, ba su da komai, kawai bama bamai ake soke musu, kuma da goyon bayan wa? Da makaman Amurka ake yi. Har shi Donald Trump ɗin yake wai burga cewa ai kullum Netanyahu shugaban Isra'ila ɗin yana kiran shi a ce a ba da makamai saboda a riƙa lugudan wuta akan talakawa. Saboda haka wannan abin da suke na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, so suke su wawantar da hankalin duniya, a koma zancen Najeriya, a daina zancen abin da duniya ta yarda da shi cewa ana kisan ƙare dangi a Palestine. Kiristocin ne ma kuma akwai Kiristoci da ake kashewa a Gaza ɗin, an bom, an wa cocina bom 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 a Gaza, amma su wannan Kiristocin ba za a taimake su ba. In ban da ma kidahumancin mutum, wai Kiristocin Najeriya shi zai taimaka? Kaga wannan ai kawai siyasa ce. Wannan kenan. Lokaci na gaba shine kamar yadda a musulman mu akwai malamai wanda ba su san gaskiya, malamai wanda su aljihunsu suke wa, ba Allah ne a ransu ba. To haka akwai pastor pastor, rabaran rabaran wanda su ma aljihunsu suke bautawa. Saboda haka su murna suke ji wannan pastor pastor da rabaran din, wasu daga cikin marasa da tsoron Allah suna murna su gana kashe Kiristoci, saboda mai su a wajen su business ne. Za su tafi da fayafayen bidiyo, za su tafi da hotuna, su je su nuna wa Turawa, a ba su kuɗi, su ce NGO za su taimaka wa wayannan mutanen. Dama NGO haka ne, in aka ba su wannan kuɗin, an ba su miliyan 10 na dala ko dala miliyan 5, sai su sa dala miliyan 1 a nan, sauran sai su taimaka. Ka gane ko dala miliyan 4 sai su sa aljihu, sauran abin nan. So da haka su murna suke. Saboda haka da wani haɗin bakin su wayannan fastoci da rabaran rabaran aka je aka yi wannan Najeriya wannan ƙaryar da aka mata. Ko ba gaskiya ba ne? Akwai zarge-zarge da yawa, akwai mai kuka na Sokoto, wa akwai zargi a kansa shi ma, ko ba gaskiya ba ne? To irin wannan akwai su da yawa, ko ba gaskiya ba? Wannan kenan. Lokaci na gaba shine akwai kuma siyasa da ke ciki na Muslim Muslim ticket. Akwai wanda suke adawa da wannan Muslim Muslim. Muslim Muslim ticket mutane sun ɗauka wai dan musulunci aka yi ba, dan musulunci aka yi ba. Shi shugaba Tinubu da ya ga cewa shi musulmi ne, ya ga cewa a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa, su mutanensa Yarbawa ba ruwansu ko musulmi ne kai ko Kirista, za su zaɓe ka in dai kai Bayarabe ne. Sai ya ga cewa to kuma dole ba zai iya ɗaukan wani Kirista ya saka abin nan Bayarabe ko kuma ɗan kudu ya ƙara sakawa ba, ba zai ci zaɓe ba. Sai ya ga cewa dole ya ɗauko ɗan arewa. In ya ɗauko ɗan arewa nan wanda ba musulmi ba zai ci zaɓe ba. Mutanen mu ba za su zaɓi wanda ba musulmi ba a arewa, ko ba gaskiya ba ne? Siyasa ce. Dole ya sa ya ɗauko Kashim Shettima daga Borno musulmi. To shi ma ba wai dan kishin musulunci ne Muslim Muslim ba. To amma akwai wanda su idan su ya rufe, suna ganin kawai su Muslim Muslim ɗin nan sai an yi abin nan. Da wasu kuma wanda suke da san su ma su samu mulki, wanda akwai wani ɗan takara wanda bai sa dan wani ƙasa ba zai maka sunan ba, wanda ya ce shi wancan zaɓen da aka yi ma wai rikicin addini saboda haka a fito a taimake shi. To akwai irin waɗannan mutanen da su suna ingiza wuta saboda su lalata gwamnatin Tinubu, saboda su samu su ma gindin zama, su ma wakila a zaɓe su a mulki. Abu na ƙarshe, wannan irin zarge-zarge da ake, a je a zuga Trump a masa ƙarya, shi kuma ya hau ya zauna, tunda shi ba bincike ba ne, shi gaɓo ne, duk abin da aka masa ɗauka yake. An yi wa South Africa shi, aka zo aka ce ana kashe fararen mutane a South Africa, saboda haka aka kira shi Ramaphosa ɗin, aka zo aka masa tonan siriri, aka wulaƙanta shi a fadar shugaban ƙasa na Amurka. Kuma ita gwamnatin Amurka ta ce wai duk wani fari na South Africa ko farin fata an ba shi dama zai iya dawowa Amurka da zama. To muna gaya wa Kiristocin Najeriya, inda gaske ne kusan bature ƙarya yake ba san mu yake ba, dole mu zo mu haɗa kai da mu musulmi da ku Kirista a zo a yaƙi wani ɗan ta'adda. Duk ɗan ta'adda ko Fulani ne ko musulmi ne ko Kirista ne ko Birom ne ko Angas ne ko a zo a yaƙe shi. To in gaskiya ne shi Donald Trump yana so ya taimaka wa Kiristocin Najeriya, su ma kamar yadda aka ba fararen South Africa a ba su dama su ma su koma Amurka da zama. Yanzu Krista ka je embassy na Amurka ka ce shikenan, ai dama Amurka ba kuka ce kuka rubuta kuka ce ana kashe mu ma, so haka ni Krista ne, da Allah ina so a bani green card zan koma Amurka da zama. Za ka gane cewa ƙarya suke, ba za su baka ba. Ba gaske su ma su san ƙarya suke, kawai ana so a yi yaudara ne. In ma so ake a kawo mana hari a zo a kwashi maka ma'adanan mu. An san cewa akwai gwalagwalai a Zamfara, akwai ma'adanai a Plateau, akwai ma'adanai a Benue, ana so a zo a sace, yasa ake wannan ƙaryar. Mu kuma shawarar da muke ba gwamnatin Najeriya shine dan Allah kada abin nan Tinubu ya je fada shugaban kasa saboda wulaƙanta shi za a yi kamar yadda aka wulaƙanta Ramaphosa shugaban kasa a South Africa. Ba laifi ya tura ministan abin nan, ministan jakadanci ko yake cewa foreign affairs minister, abin nan aje a ta rigima, amma idan ya je wallahi sun wulaƙanta shi. Dan Allah kada ya je ya fushe mu wulakanci. Muna sallah muna salati, ba abin da zai same mu insha Allah da ikon Allah. Shi ne tsokacin mako ya takaita a nan, mun tattauna akan yunkuri da Donald Trump ya yi na cewa zai kawo makamai ya yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya. Saboda me? Saboda rainin hankali ma, ba mu ran musulmi ba rai ba ne.
Saboda wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Za mu takaita a nan sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin